Littafin Birnin Sadaukai na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Saleh nake ce masu raro, Salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Birnin Sadaukai littafi na ɗaya. Kai idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyu mun karanta, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda ko da ji wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe jarumi Aisar, ya rungume Haiman yana mai sa masa albarka, sannan ya buɗi baki domin ya biya masa kalmar shahada. Kawai sai suka jiyo ihun Gimbiya Lusaira. A firgice suka juya baya da gudu har suka iso bayan wannan ƙatuwar bishiya wadda Lusaira ta zagaya bayanta don kawar da buƙatarta. Da zuwansu sai suka iske Sarki Kushibul Manaf da Sarki Imsan a tsaye sun yi cirko-cirko, jikinsu na kirma, kawunansu a sama suna kallon wata jibgegiyar halitta wadda ta riƙe Gimbiya Lusaira da yatsu biyu tana lilo a sama. Wani halitta ba komai ba ce face wani narkeken aljani mai tsananin girma, muni da ƙerar sadaukantaka, wanda numfashinsa ke barazanar haifar da girgizar ƙasa. Ko da Aisar ya ga wannan aljani riƙe da Lusaira a hannu tana faman ihu, sai ya dubi Sarki Imsan da Sarki Kushibul Manaf ya ce, "To ga dama a gare ku ta samu, waye a cikinku zai iya tarar wannan aljani ya kashe shi domin ya ceci rayuwar Lusaira?" Kurjin haka sai sarakan biyu suka yi tsuru-tsuru suna kallon juna, aka rasa wanda zai yi wani yunƙuri. To masu raro, a nan littafi na biyu ya ƙare. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Birnin Sadaukai littafi na uku. Marubucin ya ci gaba da cewa, lokacin da Sarki Kushibul Manaf da Sarki Imsan suka yi tsuru-tsuru suna kallon junansu, aka rasa wanda zai yi wani yunƙuri don ceton rayuwar Gimbiya Lusaira, sai jarumi Aisar ya daka musu tsawa ya ce, "Ashe kenan soyayyarku a gare ta ta ƙarya ce? To ku sani cewa idan har kuka bari ni na cece ta, daga nan tafiyata da ku ta ƙare, sai dai kowannen ku ya haƙura da Gimbiya Lusaira ya koma ƙasarsa." Kafin jarumi Aisar ya gama rufe bakinsa, tuni Sarki Imsan ya ruga da gudu zuwa inda dodon yake. Ko da ya rage saura bai fita ku shida ba tsakaninsa da dodon, sai daka tsalle sama yana mai zara takwabinsa ya kai wa dodon wawan sara a wuya. Take dodon ya kara saran da ɗaya hannun nasa ya mako Sarki Imsan ya faɗo ƙasa tem. Saboda ƙarfin buguwar da gadon bayansa ya a ƙasa, sai ya kasa miƙewa zaune, bare ma ya miƙe tsaye saboda ji yayi kamar ƙashin bayansa ya karye. Kura dodon ya ga Sarki Imsan a ƙasa sai ya kawo masa wawan taku da ƙafarsa mai kama da bishiyar kuka domin ya tatsile shi. Cikin baƙin zafin nama jarumi Aisar ya yi wuf ya janye Sarki Imsan daga inda yake kwance. Ƙafar dodon ta nutse zuwa cikin ƙasa ta haifar da wani wawa keken rami mai zurfin kamu biyu. Kafin dodon ya zara ƙafarsa daga cikin ramin, Sarki Kushibul Manaf ma ya afka masa suka kace da azababben yaƙi. Ya zama na cewa Sarki Kushibul Manaf na kai wa dodon sara da suka ta ko'ina da takwabinsa. Shi ko dodon sai ya rinƙa kare har-haran da hannayensa yana mai kai masa mangari, naushi da bugu gami da yakushi. Ko da jarumi Aisar ya ga yadda Sarki Kushibul Manaf ke iya yin gumurzu da wannan dodo cikin baƙin zafin nama da tsogoron ƙarfin damtse na ban mamaki, sai jikinsa ya basa cewa anya kuwa ba aljani Gubuzul Barmas ba ne ya shiga jikin Kushibul Manaf. Amsar da ya kasa baiwa kansa kenan, amma sai ya ayyana a cikin ransa cewar ko ma menene gaskiyar al'amari zai yi ƙoƙari ya gano hakan. Sai da aka shafe sa'a ɗaya da rabi ana gwabza wannan masifaffen mummunan azababben ruguntsumi mai tsananin muni tsakanin Sarki Kushibul Manaf da wannan dodo. Amma da ƙyar da siɗin goshi Sarki Kushibul Manaf ya sami nasarar saran dodon sau ɗaya a damtsansa na hagu. Shi ko dodon ya soki Sarki Kushibul Manaf sau bakwai da tsinan faratansa kuma ya yanke shi da kaifin faratansa sau biyu. Gadon bayan Sarki Kushibul Manaf ya yi kace-kace da jini. Haka cinyarsa ta hagu da kafaɗarsa ta dama, amma saboda naci irin na aljanu da kuma taurin rai Fasa kai mugayen hare-hare ba. Shi kansa aljani Gaba Zulbarmas ya yi matuƙar mamakin yadda wannan dodo yake da azababben ƙarfi haka game da sihirin tsafi. Tun daga shi makami baya tasiri a jikinsa. Kuma shi Gaba Zulbarmas a matsayinsa na aljani, ai ya kamata a ce ya sami nasarar kawar da wannan dodo a cikin 'yan daƙiƙu kaɗan. Lokacin da dodon ya ji mugun zugi da raɗaɗi ya shige shi, a lokacin da aljani Gaba Zulbarmas ya sami nasarar saransa a kan damtsen hannunsa na hannu, sai ya kwarara wani uban ihu wanda ya sa kowa da komai na wajen da ke cikin dajin suka firgita, hatta jarumi Aisar kuwa. Kawai sai wannan dodo ya sa tafkeken hannunsa ya cakumo Sarki Kushibulmanaf, ya gwara masa kansa da fuskarsa, sannan ya sake shi ya faɗo ƙasa a baje a sume. Duk wannan abu da ke faruwa, har yanzu dodon na riƙe da Gimbiya Lusera a cikin hannunsa na hagu, tana ta fama rusa ihu saboda tsananin firgita da razanar da ta yi. Shi kuwa Sarki Imsan, wanda yake kwance a ƙasa sakamakon muguwar buguwar da bayansa ya har a sannan bai iya miƙewa ba, kawai sai ya zuba idanu yana kallon ikon Allah. Bawa Dufur kuwa saboda tsananin tsoro rugawa ya zuwa bayan wata bishiya ya ɓuya, kamar ka ce ƙyat ya fita da gudu. Nan fa ya zama cewa babu kowa a gaban wannan dodo face jarumi Aisar da jarumi El Najif. A wannan lokaci ne dodon ya ɗaga hannunsa sama ya sake sauke Gimbiya Lusera a can saman wata bishiya mai tsawon gaske wadda sai an yi da gaske za a iya hawanta ko da da tsani ne, tsanin ma sai na musamman. Ko da Gimbiya Lusera ta sunkuyo da kanta ƙas ta ga nisan da ke tsakanin kan bishiyar da ƙasa, sai ta ƙwala ihu mai ƙarfi mai cike da tsantsar firgicewa. Dodon ya juyo ya fuskanci jarumi Aisar yana mai gyara tsayuwarsa a lokacin da ya fara yin wani irin gurnani tamkar na rukakkun zakuna guda 10. Shi dai wannan dodo ya ninka su jarumi Aisar tsawo sau uku, kuma faɗin ƙirjinsa ya kai kamu 9. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin dodon da jarumi Aisar. Ko da dodon ya fara matsowa gaba, sai shi ma jarumi Aisar ya fara ja da baya. Ko daga naka sai Sarki Kushibul Manaf ya fara kyalkyale dariyar mugunta a cikin ransa yana mai cewa, yanzu na ga yadda jarumi Aisar zai kuɓuta daga hannun wannan sihirtaccen dodo, domin duk irin sihirin da yake takama da shi tabbas wannan dodo ya fi shi. Ashe shi jarumi Aisar wannan ja da baya da yake yi ba na tsoro ba ne. Dama ce yake amfani da ita ta karanta waɗansu addu'o'i na musamman a cikin zuciyarsa. Lokaci guda sai aka ga jarumi Aisar ya tsaya cak ya fuskanci dodon ba tare da ya ƙara ja da baya ba. Cikin mugun nufi dodon ya kawo jarumi Aisar muguwar cafka da tafkeke hannunsa da nufin ya kama shi ya mutsatsake shi a cikin tafin hannunsa lokaci guda. Cikin baƙin zafin nama jarumi Aisar ya kauce wa cafkar wannan dodo tamkar zullewar iska, kawai sai ya dafa ƙasa da hannunsa guda ya daka tsalle sama ya soka wa dodon takwabinsa a cikin idonsa na hagu. Take takwabin ta lume cikin kurmin idon dodon ta fasa ta fito ta ƙiyarsa. Jarumi Aisar na zara takwabinsa. Sai ga idon dodon ya faɗo ƙasa, jini kuwa ya soma kwararowa yana tartsi da feshi ta cikin gurbin idon tamkar idanuyar ruwa ta ɓalle. A tsaye dodon ya sandare yana mai kwarara ihu sakamakon tsananin zafi da zugi, sannan kuma ya kife ƙasa matacce ko shurawa bai yi ba. Sarki Kushibul Manna da Sarki Imsan ba su san sa'ad da suka wangame bakunansu ba, suna masu kallon wannan abin alajabi saboda mamaki. Kur jarumi Aisar ya ga dodon ya zama gawa. Kawai sai ya sake daka tsalle sama ya dira a kan wannan doguwar bishiyar da wannan dodo ya ɗora Gimbiya Lusaira a kai, tamkar daga cikin baka aka harbo shi. Ita kanta Gimbiya Lusaira ta yi matuƙar mamakin yadda aka yi har jarumi Aisar ya dako irin wannan tsalle haka ya dirka kusa da ita akan wannan doguwar bishiyar, sai ka ce yana da fuka-fukai. Jarumi Aisar ya dubi Lusera cikin murmushi ce, ki gafarce ni ranki ya daɗe, ba za ki iya sauka da kanki daga kan wannan bishiya ba, kuma babu wata igiya ko tsani a kusa waɗanda za su taimaka. Idan za ki iya ki hau bayana, ni kuwa zan sauke ki ƙasa salin alan da izinin Ubangijin Musulunci. Ko da wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Lusera ba tare da wata gardama ba ta ɗane bayan jarumi Aisar, shi kuwa sai ya sallamo ƙasa daga kan bishiyar. A tunanin Sarki Kushubul Manaf da Sarki Imsan, jarumi Aisar na durowa ƙasa zai kakkarye, ita ma kuma Gimbiya Lusera haka. Amma sai saɓanin hakan ta faru, domin salon alon suka duru ƙasa tamkar iska ce take ɗauke da su.
Ko daga nan haka sai zuciyar Sarki Imsan ta karaya, ya ce a ransa, anya kuwa jarumi Aisar ba son Gimbiya yake yi ba kuwa? Da isowarsu sai Sarki Kushugul Manaf ya dubi jarumi Aisar cikin fishi, fuskarsa a murtuƙe ce, akan wani dalili za ka rinka haɗa jikinka da na matata? Ko da wannan tambaya sai jarumi Aisar ya murmushi ce, ka kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki, kai sani cewa ko kaɗan ba na son matarka kuma ba na neman komai a wajenta, kuma inda ban ɗauko ta daga kan wannan bishiya ba da tuni wani abu ya same ta, domin da za ta iya ruɗewa ta faɗo ƙasa da kanta a lokacin da duk ku biyun ba za ku iya taimakonta ba. Ku sani cewa kun faɗi jarabawar farko ta gwajin ƙarfin soyayyarku a kan Gimbiya Lusera, ko kuma in ce kun yi kunnen doki, tunda kowannenku ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya ceci rayuwarta amma ya kasa, sai ni ne na cece ta da taimakon Ubangiji na. Ko da gama faɗin haka sai jarumi Aisar ya ƙwala wa bawa da kira ya ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.